Yanzu dan Allah ba zai isa abun kunya ba? Lokacin da aka zo ana magana tax reform bill, ni ina daga cikin wanda muka ringa yakar wannan tax reform bill din. Me yasa? Saboda dalili na farko, na karanta, na ga abin da ke ciki. Dalili na biyu, na fi maganganun expert daga cikin professors da muke da su, duka suka yi rubutu, suka yi pinpointing duk wani wato sashe da yake da matsala, sai da suka fitar da shi, suka ce ga matsalarsa, ga matsalarsa, ga matsalarsa. Amma mutane suka yi kunnen uwar shegu. 'Yan majalisan wasu sun yi ƙoƙari, dan a wani lokacin mun yi magana da 'yan majalisu da yawa. Akwai ɗan majalisar ma da ya taso daga Abuja ya zo hannun Kano, muka haɗu da shi akan wannan matsalar, amma ba yadda za su iya. Sauran 'yan majalisun da suke goyon baya, wanda suke goyon baya, ba abin da suke so su kuɗi, kuɗi ake ba su. Iya daga cikin abin da ya sa ba za mu ga gyara ba. Duk wata barnan aka taho da ita, sai a rarraba wa 'yan majalisun mu kuɗi. Su sun je suna wakiltar mu. Iya daga cikin aikin su ne su wakilce mu, su check and balance. Iya daga cikin haƙƙin su, in za a cutar da mu, hatta impeachment na shugaban ƙasa za su iya yi. Amma ba za su iya ba, saboda duk barnar da aka ɗauko, in aka ɗauki kuɗi aka ba su, shi kenan buƙata ta biya. Wasu ma za ga da su kuke magana, su ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ana ba su kuɗi shikenan. Da wannan aka cutar da talakawa. Yanzu an fito ana bayanin cewa in kana da naira kaza za a ɗaukan ma kaza, in kana da kaza za a ɗaukan ma kaza. Wa ya ja mana? Na farko mu ne da muke da ra'ayin riƙau akan siyasa. Maimakon a'a mu zama 'yan siyasar da in aka yi abin arziki mu yaba, in aka yi abin da ba na daidai ba mu kushe, in wanda ya kamata mu fito ne mu rubutu, mu maganganu, mu ce mu yadda mu fito mu yi, to ba za mu ba. Shi sa duk waɗanda suka riƙi siyasar ra'ayi ba siyasar daidai ba, to sai kaga suna cutar da al'umma, suna kai ta makasa, suna kai ta makasa. Wanda ga wannan ba daidai ba ne. Wannan majalisa ya fito, na gani, na karanta a cikin wata jarida cewa tax reform bill da suka yadda da shi, ba fa shi aka sa wa hannu ba. Ina jin da yawan kuma sun gani, ba shi aka sa hannu ba. To yan majalisar mu ba abin da za su yi, suna da shi, ya kamata su fito su yi. Ba mu da matsala 'yan siyasa irin sanatoci, irin reps, irin gwamnoni. Wa'annan su ne matsalolinmu. Da waɗannan suna kishinmu, wala da mu tsinci kanmu a halin da muke ciki ba. Amma sanatocinmu su kowa ya samu kuɗi, reps mu kowa ya samu kuɗi, gwamnoninmu kowa a turo mai giran ya yi aikin da ya ga dama, ya sace wanda ya ga dama, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Kai ka ɗauka mutum an ba shi lasisin cewa zai dawwama a duniya. Sannan haka zaɓen zai zo, sai mu je mu mara musu baya. In ma wani ya hango ta barna ya ce kada ku zaɓuwa ne, daga ranar ka canja mai suna, daga ranar za ka ringa zagin sa, kana ci mai mutunci. To da haka dole mu tsinci kanmu a cikin bala'i, mu tsinci kanmu a cikin damuwa. 90% na 'yan siyasan mu wallahi ba kishin talaka a tare da su. Ko mutum ya ce ma kishin talaka yake, ƙarya yake. Ka kalle shi, yana so gane ya saci dukiyar mutane ko bai sata ba. In dai ya sata, to baya kishin talakawa, domin dukiyar ta talaka ce. Shi yasa za a ta shigo abu sai ga mutane suna kare ƙarya. Kwanaki ne magana anan cewa abinci da ya sauko abu ne mai kyau, kuma Allah ya saka da alkhairi, amma akwai matsala a ƙasa. Matsalar ƙasa, duk sauran kayan noma su ma ya kamata su sauko. Ka je ka sai taki 60,000, ka yi masara buhu guda ka sai da 20,000, to faɗuwa kai. Amma mutane ba za su gane ba. Wani sai ce ma ai kai dan baka shan wahala abinci ne. Ni na gaya ma? Ni ba na gaya ma ba. Amma dai ba yadda za a yi yau ne noma na sa 200,000 misali, na noma in sai da abincin 80,000, kuma goban ƙara yi. Ko me yasa ake yin wannan? A zahiri mu abin da za mu ce shine arewa ba abin da ta da shi irin noma da kiwo, kuma su ake wa irin wannan abubuwan. Talaka yana bakin hanya ringa ce ai abinci ya sako. To ka jira shekara mai zuwa ya ci gaba da sakowa. In gaskiya ne gwamnati da gaske take so take abinci ya sako da taki da duk wani abu da yake da alaka da noma, shi ma a zabtare shi daidai da yadda aka zabtare abinci. Da haka sai kai noma da 100,000, sai ka sayar 200, 250. Allah shekara mai zuwa sai ka sa 500,000 ba, sai dai ka sa 500,000. Kuma da haka ne za a karya abincin.
Da haka ne za a karya kayan noman? A'a, amma mu problem ɗinmu, duk wanda za a ba kuɗi sai ya zo ya kare ƙarya. Talakan in an ba shi kuɗi zai kare ƙarya. Yanzu an zo za a yi magudin zaɓe, masu zuwa dangala ƙuri'un talakawa ne. A zaɓen 2015 na san talakan da ya ce ya danna ƙuri'a 1000. Kaga talaka ne. Su masu kula da harkar zaɓen talaka ne. 'Yan sandan da sojojin da za su yi banga-banga talakawa ne. Duk wanda zai zo a yi magudi da shi talaka ne. Daga ƙarshe yana can sama ya ba ku umarni kuma ya cutar da ku. Haka rayuwa take, kuma za ka gaya mutane gaskiya ba. Ba za ka taɓa gaya mutane gaskiya su yadda ba sai sun tsinci kansu a cikin wahala, sannan za su fara tunan la ashe wani gaskiya ya faɗa. Wallahi sai mun nutsu, mun yadda cewa da gaske gyara muke so. Kuma alamar da gaske gyara muke so, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu manufa. Kowa ya je ya nemi sana'ar da zai yi, amma duk shugaban da ya zo zai tafi ba akan daidai ba, mu dawo da shi. Amma a ba mu kuɗi mai zaɓe, a ba mu kuɗi mu shiga rediyo mu kare, duk masu kare barayi talakawa ne a cikin gidan rediyo. Talakawa ne, ba mai miliyan 100 a cikin su. Duk wanda ya sa miliyan 100 ba zai shiga gidan rediyo ya ce wani gaskiya yake ba. Ba wanda zai wannan. Kaga mutum wai in dai PDP yake, duk abin da PDP ta yi gaskiya ne. In NNPP yake, duk abin da NNPP ta yi gaskiya ne. In APC yake, duk abin da APC ta yi gaskiya ne. Kuma ku a zahiri kuna ganin ko ina ana barna, ana yin ba daidai ba. In mutum yana Kwankwasiya, duk abin da ɗan Kwankwasiya ya gaskiya ne. In yana Gandujiya, duk abin da Gandujiya ta gaskiya ne. Wallahi duka sai Allah ya tatse mutane ya tambaye su, abin da kace gaskiya ne, gaskiya ne? A ko ina kake, duk jam'iyyun nan ba wani ta Allah a ciki. Kawai wani platform ne da ake taka a samu mukami. In kai abin arziki Allah ya karɓe ka, in kai mummuna zai tare ka a ranar alkiyama. Manzanni da Allah ya ba su saƙon nan su kawo fa, Allah ta yi ya tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah bai turo ka kare APC ko PDP ko NNPP ko Kwankwasiya ko Gandujiya ba. Inda Allah ya ce ka kare wannan. Abinda Allah ya ce ka kare shine ka kare gaskiya da gaskiya. Wanda ya gaskiya ka ce yayi gaskiya, wanda bai gaskiya ba ce baka gaskiya ba.